Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna Allah ta'ala qala, lalle Allah maɗaukaki ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya yi min kiyayya da waliyina, to ina sanar da shi ya fito mai yaƙi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya, kuma bawana baya kusanta na ta aikata wani abu wanda na fi so min maftaratuhu alaihi, fiye da abin da na farlanta masa. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, kuma bawana baya gushewa yana ta kusanta na ta dalilin nafilfilu hatta uhibbahu, har dai in so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, kuma ganinsa wanda yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa wanda yake ɗaukan abu da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa wacce yake tafiya da ita. Wala in sa'alani la u'tiyannahu, kuma lallai da zai roƙe ni lallai ne zan bashi. Wala in ista'azani la u'izannahu, kuma lallai ne idan ya nemi tsaro na zan bashi tsaro, zan bashi tsaro. Rawahu al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. Mun gabatar da bayani cewa hadisin yana kitabun Rikaki, babu tawabu, hadisi na 6502. Haka kuma littafin al-Imam al-Baihaqi a Sunan al-Kubra, hadisin yana kitabu shahadati, babu shahadatu ahli al-ashriba, hadisi na 5903. Malamai da dama sun inganta wannan hadisi. Daga cikinsu akwai al-Imam Ibn Hibban, littafinsa Sahihu Ibn Hibban, kitabul birri wal ihsan, babu ma ja'a fi ta'ati wa sawabiha, hadisi na 352. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 183 zuwa 191, da kuma hadisi na 1640. Akwai guragun fahimta da aka yi ma wannan hadisi kamar guda biyu. An samu manyan kuskure ta wajen fahimtar wannan hadisi, manyan kurakurai da aka samu guda biyu wanda mutane da dama suke da shi akan fahimtar manufar Allah subhanahu wa ta'ala a cewarsa a wannan hadisi, wala in sa'alani la'u'tiyannahu, lallai ne idan waliyina ya roƙe ni, ya kira ni, ya roƙe ni wani abu, la'u'tiyannahu, zan bashi. Wala in ista'azani la'u'izannahu, kuma lallai ne idan waliyina ya nemi tsaro na, la'u'izannahu, lallai zan tsare shi. An samu kuskuren fahimta guda biyu akan waɗannan maganganu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuskure kamar kashi biyu. Kuskure na farko wato shine fahimtar cewa shi waliyin Allah yana ganin ijaba akan kowace addu'a ya gabatar ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane da dama suna da wannan fahimta. Idan aka ce wannan mutum ya kai martaba ta waliyin Allah, to sai dai fa idan bai roƙi Allah ba, da zaran ya roƙi Allah, Allah Maɗaukaki zai biya mar bukatarsa nan take. Kuma Allah Maɗaukaki ya masa alkawarin zai ba shi tsaro min kulli makaruhin, duk wani abu mara kyau, duk wata cuta da za ta iya samun ɗan adam, idan mutum waliyi ne, to yana da alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala zai samu kariya. Babu shakka wannan fahimta kuskure ne. Yana da kyau mu sani, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari. A wannan hadisi yana cewa wala in sa'alani la'u'tiyannahu, lallai ne idan waliyi ya roƙe ni zan bashi.
Wala in ista'azani la'u'izannahu, kuma lallai ne idan ya nemi tsaro na zan bashi tsari, zan bashi tsaro. Wannan alkawari ne na Allah. Ma cewar waliyi yana ganin ijaba nan take, wannan kuskure. Akwai buƙatar mu san abin da ake nufi da waliyin Allah. Mun taɓa gabatar da bayani akan wannan matsala. Al-awliya al-ulama wa afdal min majarrad al-ibad. Wannan hadisi abin da ya nuna mana shine abin da ke kai mutum darajar walitaka shine ƙoƙarin ibada. Idan mutum yana kulawa da ibada, to yana zama cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan hadisin yana karantar da mu haka, domin cewar Allah Maɗaukaki, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma faratuhu alayhi. Bawana baya taba kusanta na ta aikata wani abu wanda na fi so fiye da kulawa da farillan da na dora masa. Kaga ya nuna cewar ibada tana kai mutum kusa ga Allah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawana bai gushewa yana ta kusanta na ta dalilin nafilfilu har dai a wayi gari ina son shi. Kun ga hadisin yana nuna mana ibada tana kai mutum daraja na walittaka, kuma haka ne. To amma martabar ilimi ta ɗara martabar ibada. Yana da kyau musan da wannan. Ba wai kulawa da farilla kadai yake sa mutum ya je kusa da Allah ba, ba wai yawaita nafila kadai yake sa mutum ya je kusa da Allah ba. Sharaɗinsa ya zamanto yana da ilimi. Don haka waliyin Allah yana kasancewa masanin Allah, domin darajar ilimi ta ɗara darajar ibada, saboda cewar Allah Maɗaukaki a suratul Mujadala aya ta 11: ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu. Me Allah Maɗaukaki ya ce? Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, kuma waɗanda Allah ya ba su ilimi, masu imani, masu ilimi, Allah yana ɗaukaka su darajoji masu yawa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan ya gwada cewa martabar ilimi ta ɗara martaba ta ibada. Saboda haka a samu kana da ilimi kuma kana ƙoƙarin kulawa da ibada, babu shakka zaka ci mu martaba ta manyan waliyan Allah subhanahu wa ta'ala. Ka hada da hadisin Abu Dardai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal ulama hum warasatul anbiya, malamai su ne masu gadon annabawa. Innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, innama warrasul ilma. Su wace gadon annabawa? Su ne malamai. Su ko annabawa ba sa barin gadon kuɗi, abin da suke barin gadonsa shine ilimi. Faman akhazahu akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda ya samu rabo na ilimi to ya samu babban rabo, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faman akhazahu akhadha bi hazzin wafir. Hadisin al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah. Kaga wannan ya nuna cewar daraja ta ilimi tana sama da darajar ibada. Don haka yasa al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin nan a Kitabul Ilmi, babul ilmu qabla al-qawli wal amali. In ka duba Sahihul Bukhari mujalladi na farko, Kitabul Ilmi, babul ilmi qabla al-qawli wal amali, ya ware kitab, littafi guda ya masa suna Kitabul Ilmi, littafin da ke magana akan darajar ilimi. Sannan ya ware babi, sunan babin babin ilimi, a samu ilimi kafin magana ko aiki. Saboda me? Saboda ilimi darajarsa ta ɗara na aiki. Nan babu shakka hadisin nan ya tabbatar mana cewa ka'ida ne waliyin Allah ya zamanto masanin Allah. Ka'ida ne waliyin Allah ya zamanto mai ibada, waliyin Allah ya zamanto mai imani, waliyin Allah ya zamanto masanin Allah. Don haka yasa Allah maɗaukaki ya fara da ambaton imani, yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikinku, wallazina utul ilma darajati, da waɗanda aka ba su ilimi. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 70. Don haka idan ana maganan waliyan Allah, aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, Ana ɗaukan waliyan Allah su ne masana Allah waɗanda suka fi bautan Allah. To daga cikin halittun ɗan adam waɗanne ne kenan waliyan Allah? Sai a ce afdalul awliya'i hum anbiya'uhum. Mafi darajan waliyan Allah su ne annabawa, saboda babu wanda ya fi sanin Allah fiye da annabin Allah. Allah ya samu gani. Babu wanda ya fi sanin Allah fiye da annabin Allah. Sannan sai a ce manzanni sun ɗara annabawan Allah. Idan aka zo cikin manzannin kuma fa, sayyidul awwalina wal akhirin Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam huwa afdalu ulil azmi minhum. Manzon Allah shine wanda ya fi daraja cikin kuma manyan manzannin Allah. Saboda haka babu waliyin Allah kamar Annabi Muhammad. Idan aka ce wa ya fi daraja cikin waliyan Allah, sai ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan annabawa fa, bayan manzanni sai annabawa. Don haka idan ana maganar walitaka, annabawa su ne matakin farko, manzanni, annabawa. Amma a zalika, amma duk da haka, me Allah ya faɗa game da annabawa a Suratul Ma'ida aya ta 70? Yana magana akan Banu Isra'il. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad akhadna mithaqa bani Isra'il wa arsalna ilaihim rusula. Mun ɗauki alkawarin Banu Isra'ila, sai muka aika musu manzanni, ba manzo guda ba. Allah ya aika wa Banu Isra'il manzanni. Me ya ce? Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Idan manzo ya zo musu, manzon da bai dace da abin da rayukansu ke so ba, idan saƙon da manzo ya zo da shi bai dace da son ran Yahudawa ba, son rai na Banu Isra'il, wani sashin manzannin a ƙaryata su, wani sashi kuma fa a kashe su. Abinda nake so mu lura ana, ashe an kashe manyan waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda ya kai darajar annabawan Allah ta wajen walittaka, sai dai manzannin Allah. Sannan ana magana ne ma akan manzannin, ba ma annabawan ba. Don haka Allah Maɗaukaki ya ce wa arsalna ilaihim rusula, ba a ce wa arsalna ilaihim anbiya bala, wa arsalna ilaihim rusula. An aika musu mafi darajan annabawa su ne manzanni. Aka samu kuma Banu Isra'ila sun kashe manzannin Allah. Kaga kenan an taba kashe waliyin Allah. Allah ya sa mun gane. Da don haka yasa malamai suna magana akan walittaka. Daga cikinsu akwai kamar misali Ibn Taymiyya a littafinsa Minhaj Sunnatin Nabawiyya, shekararsa 708 rabuwansa da duniya a yau. Kaga ya gwada cewa ba malami ne na yau ba. Littafin Minhajus Sunna a mujallar da biyu shafin 417 ya ce fal anbiya'u afdalul khalqi bittifaqil muslimin. Idan ana maganar mutane, daga cikin mutane suwaye suka fi daraja? Ka ce annabawa. Wannan ittifakan duk malaman sunna sun yi daidaito akan wannan fahimta. To idan aka ce annabawa su suka fi daraja, me yasa annabawa suka fi daraja? Saboda su suka fi sanin Allah, su suka fi sanin hanyar kusantar Allah, kuma zaɓaɓɓu ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba yanda za a yi wanda Allah ya zaɓe shi zama daidai da wanda Allah bai zaɓe shi ba. Saboda haka manzanni su ne mafi daraja ittifakan. Babu wani malami mai hankali daga cikin masana waɗanda ake la'akari da su a tarihin musulunci wanda ya taɓa gardama da wannan. Waliyan Allah mafi daraja su ne annabawan Allah. To bayan sufa ittifaqan wa ba'dahum as-siddiqun, waɗanda suke bin bayan annabawa daga cikin waliyai su ne siddiqai, manyan sahabban annabawan Allah, siddiqai. Sannan ash-shuhada'u, waɗanda suka yi shahada, sannan as-salihuna, mutanen ƙwarai, kamar yadda Allah ya jera su a Suratul Nisa'i. Saboda haka idan aka ce mafi daraja daga cikin waliyai an samu damar kashe su, to sai kuma ka dawo ƙasa da su. Kaga kenan ba abin mamaki ba ne don an samu wani wanda ya gaza darajar annabawa, waliyin Allah ne, amma kuma Allah ya nufa wasu sun kashe shi. Bayan annabawa suwa suka fi daraja?
Idan aka ce siddiƙai, in ka dawo ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aqidar Ahlus sunna ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine mafi daraja. Bayan shifa ana cewa la ajdar bi hataini sifataini min ash-shaykhain, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Saboda me yasa aka fifita sayyidina Abubakar da Umar? Fa innahuma akmala ma'rifa bima ja'a bihi wa a'zamu ittiba'an li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wanda ya fi ilimi game da sunnar Manzon Allah, babu wanda ya fi kamanta biyayya ga Annabi Muhammad fiye da waɗannan sahabbai guda biyu. Wannan ittifaqan, ittifaqan malaman sunna sun daidaito akai. To da bayan sayyidina Abubakar da Umar fa, to sai a ce al-samaniya al-mubashsharuna bil janna, saura mutane takwas da aka musu albishir sun samu aljanna a lokaci guda. Waɗanda aka yi musu albishir da samu aljanna suna da yawa, amma dai waɗannan an haɗa su a wuri guda. An faɗa mana guda biyu, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. To waɗannan sauran guda takwas su ne waliyai da suke bin bayan sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Usman bin Affan. Wani yana gabatar da Sayyidina Ali akan Sayyidina Usman, wani malami yana gabatar da Sayyidina Usman akan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Annan babu mushkila a tattare da wannan. An yarda da cewa sayyidina Abubakar da Umar suke gaba, bayan su sai mutane takwas ɗin nan: Sayyidina Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Az-Zubair bin Al-Awwam, Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida bin Al-Jarrah, Sa'ad bin Abi Waqqas, sannan Sa'id bin Zaid al-Qurashi. Waɗannan sahabbai mutum takwas su ne waliyan da suke bin bayan daraja ta walittakan sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Allah ya sa mun gane. To idan aka ce bayan sufa, to Ahlus sunna suna dunkula dukkan sahabbai sai a hada su. Baqi sahaba ridwanullahi ta'ala alaihi dakhiluna, saboda me? Suna shiga cikin inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Anan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su waliyan Allah ne. Wanda ita ce aqidar Ahlus sunna, saboda sun fi mu sanin Allah, sun fi mu kuma aiki da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka duba littafin Ibn Taymiyyah da ake kiransa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, shafi na 71, ya jera wannan bayani. To idan ya kasance daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqidar Ahlus sunna ita ce sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wadanda su ne mafi darajar sahabban manzon Allah, mafi darajar waliyai, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, a kawo kan Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid al-Qurashi da sauransu, waɗannan suke bin bayan su. Sannan a kawo ga sauran sahabbai. Kaga ya gwada cewar al'ulama ar-rasikhuna min as-sahaba wa ghairihim martabatuhum fil wilaya tali martabatul anbiya. Idan aka ce bayan darajar annabawa sai darajar waɗannan waliyai, sai a ce sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafin 175. Na'am, babu shakka daga cikin sahabbai ɗin nan akwai waɗanda aka sani idan sun roki Allah take Allah yana amsa. Idan sun roki Allah nan take suna ganin ijaba, kamar misali Albara'u bin Malik, Albara'u bin Azib, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid al-Qurashi wa ghayruhum. Akwai waɗanda tabbas da zarar sun yi addu'a suna ganin ijaba. To amma ba sharadi ba ne. Waliyin Allah yana iya addu'a kuma Allah bai biya mar buƙata nan take ba, sannan mummunan abu yana iya samunsa. Na'am, mun ba da misali da aya ta Alƙur'ani, mafi darajan waliyai su ne annabawa, ga manzanni, ga abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa. Fariƙan kazzabu wa fariƙan yaqtulun. Wani sashi na manzanni an kashe su, kaga an samu damar kisan manzannin Allah. To idan ka dawo ga manyan sahabban Annabi Muhammad, Sayyidina Umar kashe shi akai, Sayyidina Usman kashe shi akai, Sayyidina Ali bin Abi Talib kisan sa akai, Talha bin Ubaidillah, Az-Zubair bin Al-Awwam.
Waɗannan sahabbai kuma dukkansu suna cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. To sai mu ce me ma'anar wannan hadisin? Tun daga abin da hadisin yake ce mana, la in sa'alani la u'tiyannahu, idan waliyi ya roƙe ni zan bashi, wa la in ista'adani la u'izannahu, kuma idan waliyi ya nemi tsari na zan tsare shi. Me fassarar wannan hadisi? Sai malamai suka ce idan kana so ka fahimci abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan hadisi, sai ka koma ga wasu hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin shi kadai bai fassara maka kansa. Idan kana so ka fahimci abin da hadisin yake nufi, sai ka koma ga wasu hadisan manzon Allah. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa ma min ahadin yad'u bi du'a'in, babu wani mutum wanda zai yi addu'a ya kira Allah da wata addu'a, illa atahu Allahu ma sa'ala, face Allah ya bashi abin da ya roƙa. Duk wanda ya roƙi Allah to Allah zai bashi. Duk wanda ya roƙi Allah, in ji Annabi Muhammad, duk wanda ya roƙi Allah to Allah zai bashi. Na ɗaya, au kaffa anhu min su'i mislahu, ko Allah ya tsare masa wani mummunan abu wanda girmansa yana daidai da girman abin da ka roƙa. Na abin da ka roƙan baka samu ba, amma sai a baka tsaro a madadinsa. Kai kana neman wata ni'ima, sai Allah ya baka tsaro a madadin wannan ni'ima. Kaga na biyu kenan. Na uku, ya ce malam yad'u bi ismin aw qati'ati rahim, matuƙar dai abin da ka roƙa din bai shafi zunubi ba ko abin da yake da alaka da yanke zumunci, abin da ya shafi zunubi, in dai ba sabon Allah ka roƙa ba, to lallai ne zaka samu ɗayan biyun nan da ya zo cikin hadisin Jabir bin Abdullah. Wannan hadisin riwaya ce ta Jabir. Akwai riwayar Ubada bin Samit, shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma alal ardi muslimun, babu wani musulmi da yake kan doron duniya, doron ƙasa, yad'u Allah bi da'watin, da zai kira Allah da wata addu'a, illa atahu Allah iyaha, face Allah sai ya bashi. Duk musulmi da ya roki Allah, Allah zai bashi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya, au ko kuwa na biyu, sarafa anhu min su'i mislaha, Allah zai kawar masa da wani mummunan abu wanda yake kwatankwacin abin da ya roƙa. Shi ma ƙarshen hadisin, malam yad'u bi ismin aw qati'ati rahim, in dai bai roki Allah akan abin da ke da alaka da aikin zunubi ba ko kuma abin da ke ya shafi yanke zumunci. Fa qala rajulun min alqawmi, sai wani mutum cikin jama'a ya ce idan nuksir, wato za mu yawaita kenan, sai mu yawaita addu'a. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu aksar, Allah ya fi yawan wato ba da ni'imarsa ga duk wanda ya roƙe shi. Duk abin da ka roƙi Allah to Allah zai baka, ni'imar Allah ba ta karewa. Saboda haka ku yawaita addu'a, domin duk musulmin da ya roƙi Allah to zai samu ijaba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisin yana faranta ran musulmai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ma alal ardi mu'minun ba, ya ce muslimun. Kaga kenan musulmi wanda yake darajar addininsa ita ce mafi kaskanci akan mumini. Duk musulmin da ya roki Allah zai samu ijaba. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba ma waliyin Allah wanda ya kai wato ya samu daraja na kusantar Allah subhanahu wata'ala ba. An samu hadisin sahabi biyu, Jabir bin Abdullah, Ubada bin Samit. Na uku shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito hadisin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, yad'u bi da'watin, wanda zai roki Allah wata addu'a, laysa fiha ismun, idan dai babu zunubi a cikin addu'an, wala qati'atu rahimin, babu yanke zumunci, illa a'tahu Allahu biha ihda salasin, Allah zai bashi ɗayan uku. Kaga an samu ƙari kan hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin Ubada bin Samit, riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri. Za a baka ɗayan uku. Na ɗaya, imma an tu'ajjala lahu da'awatuhu, imma a gaggauta bashi abin da ya roƙa, a gaggauta, kaga zai samu ijaba nan take kenan, ɗaya kenan. Wa imma an yaddakhira halahu fil akhirah, ko kuwa Allah ya ajiye mar wannan ijaba din sai a lahira za a bashi. Kaga na biyu. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mislaha, ko kuwa Allah ya dubi wani mummuna abu da yake tinkaranka sai ya kawar maka a dalilin wancan abin da ka roƙa. Abin da ka roƙa baka samu ba, baka san gaibi ba, Allah ya san gaibi. Ba wannan kake buƙata ba, ga wani abin da ka fi buƙata sai Allah ya baka shi a madadin wancan. Kaga an samu guda uku. Wannan riwaya ce ta Abu Sa'id al-Khudri. Qalu, sahabbai suka ce idan nuksir, mu yawaita addu'a kenan. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu aksar. Wannan hadisi ya samu riwaya ta Abu Hurairah shi ma, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min rajulin yad'u Allah bi du'ain, babu wani mutum. Wannan riwaya wancan ma min muslimin, ma alal ardi muslimun, ma min muslimin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ma alal ardi muslimun hadisin Ubada bin Samit, ma min ahadin hadisin Jabir bin Abdullah. Wannan yana nuna maka duk musulmin da ya roki Allah yana samun ijaba. Duk musulmin da ya ce Allah ka bani, to an gama, ba ma sai an kai ga matsayin walitaka ba. Hadisin Abu Huraira, ma min rajulin, babu wani mutum, yad'u Allah bi du'a'in, da zai kira Allah da wata addu'a, illa stujiba lahu, face an amsa mar. Fa imma an yu'ajjala lahu fi dunya, ko dai a gaggauta bashi a nan duniya, wa imma an yuddakhara lahu fil akhirah, ko a adana masa sakamakon a lahira, wa imma an yukaffara anhu min zunubihi bi qadri ma da'a, ko kuwa a kankare mai laifinsa gwargwadon addu'an da yayi, ba a bashi komi ba sai aka mar gafara. Malam yad'u bi ismin, matuƙar dai ba zunubi ya roƙa ba, aw qati'atu rahim, ko abin da yake da alaka da yanke zumunci, aw yasta'jil, ko yayi garaje. Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya rasulullah, wa kaifa yasta'jil, ya za a yi mutum yayi garaje? Qalu, sai ce ya kulu, da zaran mutum ya ce da autu rabbi, na yi ta roƙon Allah, falam famastajaba li, bai amsa min ba, to yayi garaje, shikenan sai a bata, ba zai samu ko ɗaya ba daga cikin abubuwa guda huɗu ɗin nan da aka ambata. Waɗannan hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka duba Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 633 da kuma hadisi na 2325 wa gairu. Malaman hadisi da yawa sun inganta waɗannan riwayoyi na hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga hadisan nan suna tabbatar mana hanyoyin amsa addu'a na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka ɗauki wannan hadisin da muka karanta, idan waliyi ya roƙe ni zan bashi, me Allah yake nufi? Sai ka ɗauko waɗannan hadisai kuma sauran sahabban sai ka fassara. Ko dai Allah ya bashi nan take, Allah yana iya yi. Waliyin Allah da ya ce Allah ka bani sai ya bashi take, ba abin mamaki ba ne, ya zo cikin hadisin Annabi. Yana daga cikin hanyoyin ijaba na Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, ko kuma waliyin Allah ya ce Allah ka bani, sai ya ki bashi nan take, sai ya aje man ladan a lahira. Shi ma ya zo cikin bayanin Allah, bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hanyoyin ijabar addu'a na Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da kyau ka fassara wannan hadisin da waɗancan hadisai. Saboda haka ba sharaɗi ba ne dan wali ya ce Allah ka bani nan take ya gani. La, na ɗaya Allah yana iya bashi nan taken. Na biyu Allah yana iya aje masa ladan abin sai a lahira ya gani. Na uku Allah yana iya gafarta mar zunubi a dalilin addu'an ba a bashi komai ba. Na huɗu Allah maɗaukaki yana iya kare shi daga wata musiba da take tinkararsa a maimakon addu'an da yake. Ba mamaki kana cewa Allah ka bani kuɗi, Allah ka bani kuɗi, alhali kuma za ka yi karo da wani katon ɓarawo gobe, sai Allah ya kare ka daga sharrin ɓarawo, bai baka kuɗin ba, bai baka kuɗin ba, ya kare ka daga sharrin ɓarawon, domin in ɓarawon ya same ka ba kuɗin ka ne zai karɓa ba, ba mamaki ka sha duka ko, amma sai ya kare ka ma daga ɓarawon. To babu kuɗin babu duka, ai rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah yana iya canza ijabarsa ga bawa ta zamanto kariya ga bawa. Don haka ba wai dole ba ne wali ya ce Allah ba ni sai Allah ya bashi nan take. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Akwai al-Imam Yusuf bin Abdullah ibn Abdul Barri. Al-Imam Yusuf bin Abdullah ya fi shahara da suna Ibn Abdul Barri, babban malamin hadisi.
Ya rasu hijira na da shekara 463, shekararsa 973 rabuwansa da duniya a yau. Mai littafin At-Tamhid, waɗannan hadisai da muka karanta, hanyoyin ijaban Allah, daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisan nan akwai al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya ruwaito waɗannan hadisai, hanyoyin ijabar Allah. To shi kuma Ibn Abdul Barri yana sharhin Muwatta, littafin al-Imam Malik shine At-Tamhid, a mujallar da 5 shafin 343, sai ya ce yana sharhin hadisan nan, wa qad qalu, magabata sun ce, karamullahi la tanqabi hikmatuhu, kirkin Allah yana tare da hikima, kuma hikimar Allah ba ta karewa. Kirkin Allah yana tare da hikima, hikimar Allah ko ba ta karewa, in ji malamai magabata. Idan Allah zai maka kirki, to kirkin da zai maka akwai hikima a ciki. Hikiman nan babu mai karkare yawanta sai shi Allah. Sai ya ce wani zalika la taqa'ul ijabatu fi kulli da'awa. Saboda haka yasa ijaba ba ta aukuwa ma kowace addu'an da kai. Wato ijaba ba za ka ga ijaba ba nan take da zaran ka roki Allah. Saboda me? Saboda ai abin da kake roƙon Allah kirki ne, kirkin Allah, kana neman Allah ya maka wani abu na kirki, na ihsani. To kirkin Allah ba kamar na mutum ba ne, yana da hikima. Sannan hikimar Allah ilimi ne da babu wanda ya san yawan shi sai shi Allah. Don haka idan da shine Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani yana cewa walawitta ba alhaqqu ahwa'ahum, da dai Allah alhaqqu, kama fassara shi da wannan ba ma gaskiya kawai ba, da dai Allah yana bin son ran mutane, la fasadatis samawati wal ardu, da sammai da ƙasa sun lalace, wa man fihinna. Ba wai maganar kafirai kawai ba, dan adam da a ce abin da dan adam ke sha'awa Allah zai bi shi ya biya mar buƙata, to tsarin halittar sama da ƙasa ma zai ɓaci. Domin misali, wani dan yana ganin yanzu yana ƙoƙarin ibada, shi addu'an da zai shine Allah ka bar ni mana nan da shekara 1000 ban mutu ba. Abin da zai roƙa kenan. Ai kaga buƙatar dan adam baka iya karkare ta ko wani roƙon da zai kai mutuwa ba ta da daɗi, Allah ka bar ni in ƙara shekara aƙalla 1000 nan gaba. To inda a ce Allah yana biyan buƙatan bawa, da tsarin halittar samai da ƙasa ya lalace, da tsarin ya lalace. Domin yau idan ka shekara 1000, to da jikokinka da tattaɓa kunne da sauransu a ina za su zauna? Kaga sai ka mutu su samu ɗakin zama ko? Wani ya shiga ɗakin shi ma yana nan ya mutu, wani ya samu gurbin da zai zauna, abin da zai ci. To ka zauna shekara 1000 kana nan da jikoki da tattaɓa kun, hikimar halittan kuma an yi bikin ɗinsa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala bai bin son ran ɗan adam. Idan ka roƙe shi ya maka alkawarin zai karɓa, amma kuma zai ajiye maka ijaba daidai hikimarsa, zai ajiye maka ijaba daidai hikimarsa. Ya ce wa fil hadisin ma'sur, akwai wani labari wanda ɗaya daga cikin manyan almajiran Sayyidina Ali, daga cikin sahabban Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Ɗaya daga cikin manyan sahabbansa ana kiran shi Kurdus bin Amrin. Kurdus bin Amrin. Bayan rasuwan Sayyidina Ali yana tare da Sayyidina Al-Husayn dan Sayyidina Ali. Lokacin da aka kashe Sayyidina Al-Husayn yana tare da shi, shi ma a wannan lokaci yayi shahada. Allah madaukake ya musu rahama. Wannan sahabi, wannan almajiri na Sayyidina Ali, wato daga cikin sahabban Sayyidina Ali, Kurdus bin Amr, yana daga cikin malamai masana littafai na zamanin farko kafin ya musulunta. Ba sahabi ba ne, tabi'i ne, tunda ya yi zamani da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yana cewa daga cikin abin da ya karanta a littafan farko akwai inda ya ga alhadisul qudusi, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah azza wa jalla yabtali al-abda wa huwa yuhibbuhu. Allah yakan jefa ma bawa bala'i ba dan ya ki shi ba, sai dan yana son shi. Allah yakan jefo bala'i ga bawansa ba dan yana kin shi ba, dan yana son shi. Me yasa? Me hikima? Me hikima? Kana son mutum ka jefa mar bala'i? Yace liyasma'a tabarru'ahu, saboda Allah ya ji tawali'un bawa. Domin idan bala'i bai zo ba, ba ka sanin tawali'un mutane. Sai bala'i ya sauka lokacin mutane ke saduda su san akwai Allah.
A ƙara kusantar Allah, a yawaita addu'a ga Allah, to shi wannan Allah abin da yake so kenan. Don haka sai ya jeho bala'i. In babu bala'in ba za ku tuna shi ba ai ko? To sai ya jeho bala'i ba dan yana kin ku ba, saboda ya ji tawali'un kuɗin nan, wannan kuma shine abin da ke buƙata. Don haka Ibnu Abdul Barri ya ce al-Imam al-Auza'i yana cewa yuqalu afdalu du'a'i al-ilhahu ala Allah. Addu'ar da tafi daraja ita ce naciya ga Allah. Naciya ga Allah ita ce addu'ar da Allah madaukake fi so, wa tadarru'u ilaihi, da tawali'u ga Allah maɗaukaki. Yanzu abin misali a nan shine, idan Allah maɗaukaki ya saukar da bala'i, sai waliyin Allah ya ce Allah ka kawar mana da bala'i, sai bala'in ya tashi. To a nan naciyar da ake nema wajen bayi babu ita, babu naciya. Ibadan nan na kusantar Allah babu shi. Da yawa sun manta Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka idan aka jinkirta ijaba din kuma fa, kaga za a yi ta ibada ga Allah, za a yi ta kusantar Allah subhanahu wata'ala. Don haka ba wai addu'an ce ma Allah ya fi so ba, abin da ya fi daraja wajen Allah shine naciya ma addu'a din. Yau kayi, an jima kayi, gobe kayi, gaba jibi ma sai ka rushe da ihu, kuka kake ta yi. To Allah a dai tausaya aika. Kaga kana daɗa kusantar Allah, kana daɗa makyarkyata, kana to wannan shine yafi daraja wajen Allah fiye ma da addu'anka. To saboda haka cewar don Allah subhanahu wata'ala ya ce zai amsa ma waliyi, wannan ba sharadi ba ne ya gan shi take. Allah ya sa mun gane. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abdurrahman bin Ali ibn al-Jawzi, ba Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ba, Ibn al-Jawzi sunansa al-Imam Abdurrahman, al-Imam Abdurrahman bin Ali bin Muhammad ibn al-Jawzi. Ya rasu hijira na da shekara 597, shekararsa 839 rabuwansa da duniya a yau, rahimahullahu ta'ala. Ibn al-Jawzi babban malami ne, ya yi littafai masu kima ƙwarai. Daga cikinsu akwai littafin da ake kira Saidul Khatir. Wallahi samun irin wannan littafi a tarihi yana da wahala. Ibn al-Jawzi ya rubuta littafin, sunansa Saidul Khatiri, yu'addu min afdalil kutubi allati ullifat fi babihi. Da wuya ka samu littafin da aka rubuta shi a irin wannan tsari wanda darajarsa ta kai Saidul Khatir. Me dalili? Saboda Ibn al-Jawzi tsawon rayuwarsa ya ɗauka yana rubuta littafin. Wato ba wai lokaci ɗaya rubuta littafin ba, shi wannan littafin ba ilimi ba ne ya rubuta shi, a'a, experience na rayuwa ne ya rubuta littafin. Yana da ilimin dama, amma ba wai ya rubuta littafi akan sanin shi ba ne. Misali, sai yunwa ta kama shi, to sai ya yi tunani yunwa tana iya zama tarkon shedan, to sai ya rubuta babin yunwa, sai ya kama rubutu a kai. Ba zai sake yin babi ba sai wani musiba ya same shi, zai ce oh to wannan hanyar ita ma tana iya zama bala'i, sai ya yi babi, sai ya rubuta. Haka ya dinga yi har tsawon rayuwarsa kafin ya gama wannan littafi. Kuma littafin ana samun sa, yana da kyau ka samu wannan littafi ka ga bayanin da malamin nan yayi a cikin littafinsa game da ijaba ta addu'a, game da ijaba. Abin da yasa har ma yana bayani a littafin, in ka duba mujallar na farko shafin 143, yana cewa ya rubuta wannan littafi kai la yukhti'u ahadun fi fahmi haqiqati ijabati du'a, saboda kada ma wani yayi kuskure ta wajen fahimtar abin da ake nufi da ijaba. Allah yayi ijaba ya amshi addu'an bawa, saboda haka yasa ya rubuta wannan littafi. Yace kuma bai rubuta littafin ba, ya ce ra'aitu minal bala'i ajaiba, sai da na ga abubuwan mamaki da suke tare da bala'i. Bala'i yana zuwa da abubuwan mamaki da yawa. To da na ga waɗannan abubuwan mamaki, sai na ga ya kamata a rubuta babi akan bala'i, akan addu'a, akan ijaba ta Allah Maɗaukaki. Yana cewa innal mu'min yad'u, mumini yakan yi ta addu'a, mumini yakan yi addu'a, kai ta roƙon Allah, Allah ka ba mu, Allah ka kare mu, Allah ka yi mana kaza, fala yujab, bai ga amsa ba. Fa yukarriru du'a, yayi ta maimaita addu'an, wa tatulul mudda, lokaci yayi tsawo, wala yara asara lil ijaba, babu ma alamar Allah ya amsa. Fayan bage lahu an ya'lam, ya ce to yana da kyau Shi mumini ya sani adda hadha min al-bala'i alladhi ihtaja ila sabri. Bala'i dama ka'ida ne yana buƙatar haƙuri. Wa ma yu'radu lin-nafs min al-waswas fi ta'khir al-jawabi maradun yahtaju ila tibbin. Da ya fahimci haka ya ce idan aka ce bala'i dangin cuta ne, dangin cuta ne, don haka tana buƙatar bayanin magani. Don haka yasa ya rubuta littafi akan me ke sa ɗan adam ya roƙi Allah bai ga ijaba ba nan take, me yake sawa? Yace wa laqad araba li min hadha al-jins, ni kaina inji Ibn al-Jawzi, ni kaina irin wannan ya auku da ni. Fa innahu nazalat bi nazila, wata musiba ta saukan min, fada'autu, na yi ta roƙon Allah, wa balagtu, na tsananta, falam ara al-ijaba, ban ga ijaba ba. Fa akhadha iblis yajulu fi halabati kabadi, sai ce sai ga kaidi, sai ga shedan ya fara shiga zuciyata, yana ƙoƙarin ya min saka. Rahamar Allah tana da yawa, sannan kuma babu rowa wajen Allah. Abin da shedan ke gaya masa a zuciya kenan, rahamar Allah tana da yawa, bare a ce don an raba ma kowa ya kare kai an manta da ko. Rahamar Allah tana da yawa, wannan shine abin da ya zo cikin Alqur'ani. Sannan Allah ba marowaci ba ne, Allah subhanahu wata'ala ba marowaci ba ne. Anya Allah gaskiya ne? Kaga shedan ya fara samun shakka ko? Yace ni kaina abin ya faru da ni. Walil maliki at-tasarruf bil man'i wal ata fala wajha lil i'tirad alayhi. Shedan yana haka sai na datse shi, nace idan Allah shi ke mallakan abin da nake roka, to ai mai mallakan abu yana iya badawa, yana iya hanawa. Dan ya hana kuma ba laifi ba ne, tunda dama nashi ne. Nan da nan na datse shi, na datse shi akan haka, sai ya ce to jinkirin ijaba. Allah maɗaukaki ya ba mu fahimta mai kyau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi.
Da shida na farko, لو لم يكن في تأخير الإجابة إلا أن يبلغ المقدر في محاربة العدو كفى الحكمة. Sai a ce jinkirin ijaba ga bawa, babu abin da ya sa Allah maɗaukaki jinkirta masa ijaba illa kawai dan ya faɗa da shaitan. Wannan kaɗai ya isa hikima. Wannan kaɗai ya isa hikima saboda ƙarfafa imani da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sani da cewa Allah shi ke da mallakan komi, tunda Allah shi ke mallakan abu, yana da damar ya baka kuma yana da damar ya hana ka. Dan bai baka ba, bai zalunci ba. Wajibi ne ka yarda da wannan saboda yana daga cikin sharuɗa na imanin bawa. Na biyu, annahu qad thabatat hikmatu bil adillati al-qati'a wa rubbama ra'aytu shay'a maslaha wa haqqu anna al-hikma la taqtabi. Yana cewa hujjoji sun tabbatar da cewa sau da yawa zaka ga mutum yana ganin abu samun abu shine alkhairi gare shi, alhali samun sa ba alheri ba. Sau da yawa ɗan adam yakan ga haka. Wa qad yakhfa wajhu al-hikma fi ma yaf'aluhu at-tabib min ashya'in tu'zi fi zahir yaqsud biha lil maslaha. Yana ba da misali da kamar likita, hatta likita in ka ga abin da likita yake yi sai ka ɗauka kamar ai mugunta ce ko cutarwa ne. Da za ka ga likita a ɗakin tiyata yadda yake ɗaukar aska yana fiɗa mutum ya yanke wannan gefe yake abin, sai ka ɗauka ko mugunta ce ba, amma hikima ce ko ƙoƙari ake a samar da lafiya ga wannan mai ciwo. Wato sau da yawa kakan nemi abu wajen Allah, kakan nemi abu wajen Allah, kana ganin kamar samunsa shine maslaha gare ka, alhali rashin sa shine maslaha gare ka, tunda Allah shi ya sani kai baka sani ba, Allah shi ya san gaibi. Na uku, annahu kad yakunu ta'khir maslaha wal istijal madarra. Yana yiwuwa gaggauta biya maka buƙatar ya zama to sharri ne gare ka. Don haka a jinkirta baka shine mafi alkhairi, tunda Allah ya san gaban ka, kai baka sani ba. Allah maɗaukaki ya san gaban ka, kai baka sani ba. Don haka Allah ya sani cewa a jinkirta baka wannan abin da kake nema ya fi a kan a gaggauta baka shi a yanzu. Saboda haka ya sa muka karanta hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana amsa ma ɗayan ku matuƙar bai yi garaje ba, ya kuma da abu falam yustajab li. Mutum ya ce na yi ta addu'a ba a amsa min ba. Na riwaya ta Imam Bukhari, Sahih Muslim, la yazalu yustajabu lil abdi. Allah bai gushewa yana amsa addu'an bawa ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahim, ma lam yas'a. In dai baka yi garaje ba, kana tambayan.
Saboda ijabar Allah ba ta da lokaci, ijaba ta Allah subhanahu wa ta'ala ba ta da lokaci wajen sa. A biya maka buƙata, wannan hikimar sa yana wajen Allah, shi ne ya maka alƙawari zai amsa maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka alƙawari zai amsa maka in dai ka roƙe shi, amma hanyar amsa ba ka da iko a kai. Wannan kuma ya bar wa kansa sani. A riwayar ta Imam Ahmad, hadisin Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yazalu al-abdu bi khairin ma lam yasta'jil. Bawa bai kushewa yana tare da alkhairi matuƙar bai yi garaje ba. Ya Rasulullah, kaifa yasta'jil? Kaya za a yi mutum yayi garaje? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yaqulu kad da'awtu rabbi fa lam yastajib li. Na roƙi Allah amma bai amsa min ba. Kaga riwayoyin hadisi duka dai suna nuna mana babu kyau, babu kyau dan adam yayi garaje ta wajen hukunci game da addu'an da yake yi, roƙon Allah da yake yi. Hadisin al-Imam Bukhari, hadisin al-Imam Muslim ga riwayar Abu Hurairah, sannan ga hadisin al-Imam Muhammad, riwayar Anas bin Malik, kuma ta inganta, tana Sahihu Jami' Sahih, hadisi na 5637, ga Sahihu Targhib wa Tarhib hadisi 1649, Sahihu Jami' Sahih hadisi 5637. Saboda haka kuskure ne mutum ya yi garaje sai a yaro ya Allah bai ga amsa ba, wannan kuskure bai dace da musulmi ba. Ijaba tana tare da bawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: la yazalu al-abdu bi khairin. Ba ma abin da ka roka ba, in dai kana addu'a to alkhairi zuwa gare ka yake yi, har ma wanda baka roƙan ba, har ma abin da baka roƙa ba Allah yana baka malamin sa ajin. Amma da zarar ka ce na roƙa ba a amsa min ba, to sai Allah ya datse wannan rahama da yake aiko maka a dalilin addu'anka, ijaba ba a yi baka. Na huɗu ya ce annahu qad yakunu imtina'u al-ijaba li afatin fika. Tana yiwa rashin amsa maka addu'anka nan take saboda wani abu yake tare da kai, saboda akwai nakasa a tare da kai. Ka yi ta addu'a baka ga ijaba ba, me ake so da kai? Akwai hikima, hikimar da ta sa Allah ya jinkirta ijaban. Daga cikin hikima shine ka dubi aikinka, ta yiwu akwai buƙatar gyara. Faruwa ma ya kunu fi ma'akulika shubha, abin da kake ci akwai shubha, ba mamaki abincinka, sana'ar da kake akwai shubha ciki. Tunda kayi addu'a, kayi addu'a babu ijaba, ka dubi gefen sana'arka, anya sana'ar ta wannan kuma tana da tsafta? Idan sana'a tana da tsafta ba, sai a koma ga zuciyarka, saboda zuciya ita ce wato inda ake isar da soyayya da kuma ikhlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai a dubi zuciya tana da tsafta. Idan zuciya tana da tsafta, sai a dubi a to addu'a ma da kake yi baya kake yin ta suna je Ibn Jawzi, yaya ma kake addu'a? Shin kai ka tsara ma kanka addu'ar, ko wani malamin unguwan ku ya rubuta maka wurdi, ko ka nemi sunnar Manzon Allah, ga abin da annabi ya karantar yanda za a yi addu'a haka ne? Idan ka samu kuma addu'a ma lafazin na manzon Allah, to na ma ya daidai ko? Yace duk da haka sai ka sake dubawa, lokacin da kake addu'an nan zuciyarka tana kan addu'an ko tana kan wani abu daban? Saboda haka bakinka ya saba motsawa amma zuciya tana wani gu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓar addu'a mutumin da zuciyarsa ta shagalta. Dan haka lokacin da kake addu'a kuma sai hankalinka ya koma ga abin da kake roƙonsa. Kaga kenan sai ka duba sassa na mu'amalarka da kuma wato ibadarka, ta yi akwai kuskure. Yanzu idan da a ce an gaggauta maka ijaba, kaga da waɗannan gyaran ba a same su ba. Saboda ka jinkirin ijaba gare ka sai ya zama rahama gare ka. Jinkirin ijaba gare ka ya zama rahama, saboda me? Ka yi ta bincike game da ayyukanka, kana ta gyara. Inda an gaggauta maka ba da baka bincika ba, alhali kuma dan adam dama bai rabuwa da gyara tare shi. Na biyar, annahu yanbaghi an yaqa al-bahsu an maqsudika fi jihad al-matlub. Tana yiwa ma kai dai roƙo kake, amma baka ma hangi abin da kake roƙo ba, baka dubi wato ƙarshen al'amarin ba. Saboda sau da yawa mu ne muna buƙatar abu kawai, mu ne muna so Allah ka bani babban mota, babban gida, ka bani babban mukami. Ba ka duba sharrin babban mota, ba ka duba illar babban gida, ba ka duba illar shugabanci, kai ne kawai neman abin kai. To shi kuma Allah ne yana son ka da rahama, sai ya dubi illar wannan abin da kake roƙo. In ji Ibn Jawzi.
Sai ya dubi illar abin da kake roƙo. Wa rubbama kana fi husulihi ziyadatu ismi. Yanayin tsarin ka kai ba mamaki ba irin mutumin da ya dace ne ya samu mukami ba, saboda idan ka samu mukamin za ka lalace, saboda kai ba ka da tausayi. Shugabanci kuwa na mutum ne mai tausayi, kai kuma a ɗabi'ar ka ba ka da tausayi, sai Allah ya hana ka, sai baka lada ta wani gefe. Kaga ya taimake ka, a maimakon ya baka shugabancin, a dalilin shugabanci ka samu tafiya wuta, sai Allah ya hana ka abin da kake roƙo sai baka wani. Au ta'khiru an martabatin khairi, ko kuwa kayu idan aka baka wannan babban mota, a dalilin mota ka samu nakasa ta wajen ibada, kai kenan kullum a yawo da sauran. Ko kuwa ta yiwu idan aka baka dukiya ya zama ka kasa zama wuri guda, da kiyamu zai da kake yau an samu nakasa. To ire-iren waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala yana auna ɗabi'ar ɗan adam, saboda mutane halittar su ba ɗaya bace. Mutane halittar su ba ɗaya bace. Wani mutum yana da tausayi, wani bai da shi. Allah ya sa mu gane. Kuma abin da kake roƙo yana da alaƙa, yana da ainihin, wato yana da ainihin abin da shari'a ta sai bayani na siffofin wanda ya dace ya same shi. Akwai wanda ya dacewa a ce yana da dukiya, akwai siffar wanda ya dacewa ya zama shine shugaba. Kai kana roƙon shugabanci ba ka da waɗannan siffofi, saboda haka sai Allah ya canza maka. Har ma ya ba da misali yana cewa wani ya taɓa jinsa yana addu'a, ya haɗifu bihi, yana addu'a kan ba'd salaf annahu kana yas'alu Allah al-ghazwa, yana roƙon Allah, Allah ka kawo yaki, Allah ka kawo jihadi. Sai ya ji murya, innaka in gazawta usirta, irinka ba mamaki idan aka yaki za a kama ka zama fursuna, saboda irin ka baka da gudu. Kaga idan aka yaki, idan yaƙin bai kyau ba, ai ya kamata kana da gudu ko ka za ka gudu don kar a kama ka. Da zarar an kama ka zama fursuna, kai kuwa rago ne, baka iya gudu ba. Idan aka tafi yaki ba a yi sa'a ba, kai kuwa ba ka iya gudu ba, to za a kama ka. Idan an kama ka fursuna, shikenan ba mamaki idan an kai ka kasan kafirai sai ka zama kafiri kai nesa. Allah ya san yanayin halittanka, saboda haka baka samu ijaba a kai ba. Duk ya ba da misali na littafin. Yace na shida, rubama kana faqma tatlubuhu sababan lil wuqufi ala al-bab wal daji. Jinkirin ijaba gare ka, Allah ya jinkirta ne saboda ya san kai in ba buƙata ce ta taso ba, ka san da Allah ba. Allah ya san irinka mutum ne wanda in ba buƙatar sa ta zo ba, to baya tashi cikin dare ya lafiya ko. Saboda haka idan ya roƙa sai Allah ya jinkirta. Saboda ne jinkirin ya zama alkhairi gare shi da zai daɗa kusantar Allah, ya kama wa kansa da ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da a ce an ba shi fa zai zama kusura sababan da ishtigali bihi an mas'ul. Tana yiwa abin da kake nema da an baka shi kenan kuma ka daɗa nisantar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan zahiri ne, babu shakka. Kana lura da mutane da dama, jama'a da dama za ka samu lokacin da suke fitina, musiba ta sauka, lokacin ne suka fi kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. To jinkirin ijaba yana taimaka musu ta wajen daɗin kusantar su ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe yake cewa Ibn Jawzi ya ce ya kamata mu gane babban musiba ga musulmi shine yanke tsammanin samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, komi dadewar addu'anka, komi dadewa. Domin wato yanke tsammanin samun rahamar Allah musiba ce ga bawa, musiba ce ga imanin bawa. Komai dadewa ka tabbata kana roƙon Allah, kar ka yarda ka yanke tsammanin rahamar Allah. Sai ba da misali da Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub a littafin yana cewa ya zauna 80 sanatan fil bala'i, shekara 80 yana cikin bala'i, shekara 80 annabin Allah ne. Idan ana maganar waliyai kaga yana cikin martaba ta sama. Idan ana maganar waliyai yana martaba ta sama. Wa raja'u la yataghayyar. Tsawon shekara 80 ɗin nan fatan ya cimma burinsa bai canza ba kuma bai ragu ba. Kuma addu'a yake ko bai samu da kusari a zuciyarsa cewa Allah bai amsa mishi ba. Kuma Allah ya ba mu misali da labarin kai. Allah ya ba mu misali ayoyi da dama tun daga aya ta 70 zuwa aya ta 87 suratul Yusuf. Labarin Annabi Yusuf alaihi salam. Lokacin da Annabi Yusuf ya bata, lokacin da ya bata, ‘yan uwansa suka jefar da shi. Daga lokacin zuwa dawowar haɗuwar.
Malamai suna cewa an samu shekaru kusan 40 tsakanin rabuwarsa da haduwan shi. A nan lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya zama babban mutum a ƙasar Masar, har ya zama so ƴan uwansa suna buƙatar abinci, saboda haka sun bar garin sun tafi ƙasar Masar. Lokacin da suka zo ƙasar Masar, Annabi Yusuf alaihi salam shi ya gane su, amma su ba su gane shi ba. Ya aka yi ba su gane shi ba? Saboda ni'imar daula. Mutumin da yake kawai da wanda ke birni ba ɗaya suke ba. Shi wannan yanzu a birni yake, kuma yana babban gida, ya samu mukami, abincinsa daban, suturarsa daban, wurin zamansa daban, saboda haka yana cikin ni'ima. Ba su kuma tsammanin ma dan uwansu zai iya samun irin wannan matsayi. Yasa ba shi ke cewa hasada da bai rabo ya taki ko ya zama babban mutum, saboda haka sun taho neman abinci. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya gane su, sai ya shirya wata hikima. Ya shirya wata hikima, ya sa aka koye mudu abin awo a cikin hatsin ɗaya daga cikin su. Bayan ya ce mutum za ku dawo, ku dawo da kanin ka, suka dawo da ɗan uwan nan, aka koye ma'auni. Lokacin da za su tafi, aka yi shaida cewa to fa an rasa ma'aunin sarki, za a binciki kayan mutane, don haka duk wanda aka same shi za a yi hukunci a kansa. Lokacin da aka zo bincike, sai ga ma'auni a cikin hatsin ɗaya daga cikin ƴan uwansa, wato kani. Suka yi suka yi akan a ƙyale wannan kanin, Annabi Yusuf alaihi salam bai yarda ba. Su su gane ɗan uwansu ba. Shi ne Allah ke cewa falamma sai asu minhu khalasu najiya. Sun yi ta dabara da roƙo yadda za a yi in ma a kama ɗayansu da laifin sata, amma a bar wannan kanin. Me yasa suka nace akan sai dai a bar wannan kanin ya koma gida? Saboda kafin su bar gida, Annabi Yaqub alaihi salam sai da ya sake gargaɗin su, ya ce kun ga kun taɓa fita da Yusuf kuka batar min shi, to yanzu in kun fita da wannan yaro, ku tabbata kun dawo da shi. To sun taho da yaro, gashi kuma an samu ma'aunin sarki a cikin hatsinsa, ba za su koma da shi ba. Don haka wannan hankalin su ya tashi, suka nace akan a kama ɗaya daga cikin su a maimakon shi wannan kanin nasu. Annabi Yusuf alaihi salam ya kiyarta. Lokacin da suka yanke tsammani, falamma stai'asu min khalasu najiya, sai suka keɓe suna ganawa, suka ce to ku zo mu tattauna. Lokacin suke tattaunawa, qala kabiruhum, babban su daga cikin su ya ce alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawsikan min Allah? Yanzu kun manta ne kafin mu bar gida sai da babanmu ya ɗauki alkawari wajen mu, wa min qablu, sannan kafin ma wannan yaron, tun a zamanin Annabi Yusuf, ma faratu fi Yusufa, sakaci da aka yi game da Annabi Yusuf ya bace. Saboda haka ni kam ba zan koma gida ba. Ya gaya ma sauran yan uwa, falan abraha al-arda hatta ya azana li abi aw yahkum Allah. Ba zan bar kasan nan ba sai dai mahaifina in ya min izini in koma, ko kuma Allah ya hukunci a kaina. Aw yahkum Allah li wa huwa khairul hakimin. Allah shi ne mafi alkhairin masu hukunci. Yana cewa irji'u ila abikum fa qulu ya abana, ku koma ga baban ku ga masa gaskiyar magana. Baba, in habnaka saraka, ɗanka yayi sata, wa ma shahidna illa bima alimna, amma ba mu shaida ba sai abin da muka sani. Kaga sun yi gaskiya. Ɗanka yayi sata zaka ga abin da muka sani shi muka faɗa, ba mu san gaibi ba. Fa ma kunna bil ghaibi hafizin. Wa qala al-qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Idan kana so ka tabbatar, ka binciki ayarin da muka yi tafiya da su can inda muka je ma a yi tambaya kan za a sani lallai abin da muka faɗa maka ɗin nan gaskiya ne. Suna dawowa suka gaya ma Annabi Yaqub, qala sai ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra, ko dai rayukan sun saka muku wani abu sun aikata illa iyaka. Me ya ce? Fa sabrun jamilun, haƙuri mai kyau shine mafi dacewa. Sai ya ce afallahu, akwai tammani, ku lura da mahallu shahi, akwai tammani an ya atiya Allah bihim jami'a, Allah zai dawo mun da su, ba ma mutum da ba, tun daga Yusuf da babban su da kuma kanin su din, Allah ya dawo min da su gaba ɗayan su. Akwai tamanin Allah maɗaukaki zai dawo min da su gaba ɗayan su. Afallahu an ya'tiya ni bihim jami'a innahu huwal alimul Hakim. Allah shine masani, Allah shine mai hikima. Wa tawalla anhum, sai juya gare su, wa qala, yana cewa ya asafa ala Yusufa, ya